Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 25. Akwai ranar da Tijjani ya kasa jurewa ya tare ta a falo. Samira, idan kishi kike ji ki faɗa min mana, ki nuna min fushinki. Zan fi jin daɗi fiye da wannan shirin naki. Shirinki yana matuƙar cutar da ni. Sai dai ga mamakinsa sai Samira ta gyara zaman mayafinta ta kalle shi cike da nutsuwa. Ba ni da abin faɗa. Ba ni da abin da zan ce maka, baban Ummi. A cikin ranta kuma tana jin kalma guda ɗaya ce a yanzu za ta yi mata daɗi idan ta fito daga bakinsa. Ya buɗe baki ya ce mata, "Samira, na fasa." Amma kuma tunda ya kasa faɗar hakan, sai ta yanke shawarar rufe duk wata ƙofar da za ta tattauna a tsakaninta da shi. Tijjani bai haƙura ba ya sake matsowa kusa da ita yayin da muryarsa take rawa. Samira, ko ba komai, ki nuna kishin mana. Hakan zai sa in ji cewar har yanzu akwai ni a zuciyarki. A nan ne Samira ta kalli cikin idanuwansa yayin da muryarta ta sake yin sanyi sosai. Ba na son jin komai daga gare ka. Ba na son jin nasiha. Ba na son jin misali. Ka bar ni da damuwata don Allah, ni ma kuma in barka da taka. Hakan zai fi zame mana maslaha a rayuwa daga ni har kai. Hakan ya sa Tijjani ya kasance a cikin fargaba da kuma tashin hankali. Ya saba jin ana kishi da kuka ko kuma ana kishi da faɗa. Amma shirin Samira yana nuna masa cewar ta riga da ta ɗauki wata shawara daban a cikin ranta. Ya tuna kalaman da abokinsa ya sanar da shi kwanaki. Tijjani, zan gaya maka gaskiya. Idan mace ta daina kishinka, to ta daina damuwa da kai kenan. Idan kuma ta daina damuwa da kai, to ka riga da ka fice daga rayuwarta, za ta iya aikata komai a kanka. Haka Mas'ud ya faɗa masa a lokacin da yake yi masa ƙorafi kan halin ko in kula da Samira take nunawa akan aurensa. Kullum da wannan maganar ta Mas'ud yake kwana yake tashi. Yana jin tsoron kada Samira ta biyo dare ta lima masa wuƙa ko kuma ta cinna masa wuta ya mutu kowa ya huta. Ranar biki tun kafin rana ta gama fitowa Samira ta tashi. Ba ta buƙatar a gaya mata cewa yau ne ranar da za a raba mata zuciyarta biyu. Ba ta da ƙarfin jure guɗar mata ko kuma hayaniyar mawaƙa. Nan ta ɗauki 'yan kayan da take buƙata a cikin ƙaramar jakarta, sannan ta murɗa mabuɗin ɗakinta, kana ta fice kai tsaye zuwa gidan Sa'adatu. Sa'adatu ce ta buɗe ƙofa da mamakin ganin Samira a wannan lokacin. Ya Samira, wai don Allah da gaske kike yi dama za ki zo? Ba biki ake yi a gidanki ba? Samira ta gyaɗa mata kai, yayin da idanuwanta suka kumbura kaɗan saboda rashin bacci. I, ba zan iya zama a can ba ne Sa'adatu. Ba na son ganin lokacin da za a shigo da kayan wata a cikin gidana. Ba na so, kuma ba zan tsaya ba. Sa'adatu bata sake cewa uffan ba, nan ta ja hannun Samira suka shiga zuwa cikin gidan nata. Suna zama akan kujera Sa'adatu ta kalli Samira da roƙo a cikin idanuwanta. Ya Samira, dan Allah ki bari a yi miki ƙunshi. Akwai yarinya a nan unguwar ta iya ƙunshi sosai, sai ta zo ta yi miki, kin ji? Dan Allah ki bari a yi miki. Samira ta jinjina kai alamun cewar ta amince. Sai lokacin ne kuma ta ɗauki wayarta ta tura wa Tijjani dogon saƙo na wajen da ta tafi, domin ta san ya kusa tashi daga bacci. Idan ya tashi kuma zai duba ya ga bata nan. Lokacin da yarinyar take yi mata ƙunshi, ita kuma Sa'adatu ta kama kanta tana tsefe mata. Tana cikin yi mata tsifar ne ta kalle ta tace da ita, "Kina cire lallen nan kuma sai mu je bakin titi a wanke miki kanki. Ke ma za ki ji kan ya rage yi miki nauyi, domin na ga ya haɗa uban datti." A can gidan Samira kuwa 'yan jere sun zo, nan suka dinga mamakin ganin ɓangaren uwar gida a kulle. Haka 'yan unguwar da suka dinga shigowa suna tambayar ina uwar gida. Haka suka dinga sanar da su cewa bata nan. Khadija maƙociyarta ita ma ta shigo ta ji cewar bata nan, don haka ta ɗauki waya ta kira ta. A lokacin da Khadija ta kira, ƙunshi aka ƙunsa mata a hannunta. Sa'adatu ce ta ɗauki wayar tare da kara mata a kunnenta. Hello, Maman Umi, ina kika je? Sai zuwa ake yi fa ana cewa ba kya nan. Samira ce ta ɗan muskuta sannan ta gyara zamanta. Bana nan, na je ƙunshi ne, ya aka yi? Khadija ta ɗan yi jim sannan ta ce da ita, "Ba komai, dama 'yan jere ne suka zo. Ko za a dafa musu abincin jere ne?" Cikin takaici Samira ta ce da ita, "To madalla." Sannan ta ture wayar daga kunnenta tare da yin kwafa. Sa'adatu ce ta kashe wayar tana murmushi saboda jin abin da aka faɗa a wayar. Kai mutane, Allah ya kyauta. Samira ce ta jingina kanta da jikin kujerar da take zaune. Wannan matar ina gab da ci mata uwa wallahi.
Don wulaƙanci ni za ta kira akan abincin masu jere? Kamar ni zan auro yarinyar? To su bar jeren mana, kada su yi in dai sai na dafa musu abinci. Aikin banza aikin hofi. Mutane sai shegiyar gulma. Bayan an gama cire kunshin ne Samira ta tashi ta yi alwala ta gabatar da sallah. Zaune take akan abin sallah tana karanto addu'a domin neman nutsuwa a tare da zuciyarta. Wani lokacin kuma ta tsinci kanta da kallon bango na tsawon lokaci. Tana tunanin ina rayuwarta ta dosa. Sun yi ni cikin hirarraki yayin da Sa'adatu ta ƙara kwantar mata da hankali. Da daddare Sa'adatu ce ta raka ta aka wanke mata kai. Zuwa lokacin bata san sau nawa ta ɗauki wayar Tijjani ba, kuma ba komai yake yi mata ba face magiyar ya zo. Ita kuma ta kafe akan cewar ba ta son ganin sa. Idan kuma ya matsa sai ya zo, to kafin ya zo zai iya zuwa ya tarar da bata nan, kuma ba za ta tsaya a nan ba, ballantana kuma ya dinga bibiyar ta. Ai na faɗa maka ina nan lafiya a nan ɗin ko baban Ummi, kada ka zo ka ɗaga min hankali, ka bar ni da wanda nake ciki ya ishe ni. Ba yadda zai yi, haka ya haƙura da zuwa saboda ya san tunda ta ce ba za ta tsaya ba, tabbas duk abin da ta faɗa za ta aikata shi. Ta ƙudure a ranta cewar ba za ta koma gidan ba, a gidan Sa'adatu za ta kwana gobe sai ta koma, kafin nan duk an gama wata hayaniya da ake yi a gidan. A wannan daren da ta kwanta barci bai ɗauke ta da wuri ba, duk da bata yi kuka kamar yadda ta yi tsammani ba, sai dai ta kasance a cikin wani matsayi na tsaka-tsakiya, bata karaya ba, amma kuma zuciyarta san babu daɗi a cikinta. A ranta tana ayyana cewar tana da wani abu da ta tanadar wa wannan auren, don haka yanzu lokaci ya yi mata kaɗan, bai kamata ta yi kuka ba. Ita da take jiran lokaci ya same ta ya kuma samu dakakkiyar zuciyarta, so take ya same ta a lokacin da babu rauni a cikinta. A ɓangaren dangin Safiya kuwa yadda ta kaya shi ne, a lokacin da rana ta riga ta yi nisa, zafinta ya ratsa ta cikin rufin kwanon gidan, inda 'yan jere suke faɗi tashi wajen jera kayan ɗaki da kuma na kicin. Gumi ne yake ta kwarara a wuyan kowannensu. Kowa na ƙoƙarin ganin an kammala aikin a kan lokaci. Amma abin mamaki, duk tsawon sa'o'in da suka ɗauka suna wannan aikin babu wanda ya leƙo ya gansu, babu wanda ya tuna da su. Ko kofin ruwa ba a kawo musu ba, ballantana a yi maganar abincin rana. Gidan ya yi tsit, banda hayaniyarsu ba ta wanda ake ji tunda matar gidan ba ta nan, shi kuma babu shi babu danginsa. Gajiya da ƙishirwa ce ta sa ɗaya bayan ɗaya suka fara lallaɓawa suna fita waje. Wasunsu suna neman ruwan da za su sha, yayin da wasu suke neman abin da za su saka a cikinsu, musamman masu ulsa daga cikinsu. Su da ya kamata a iske da tire-tire na abinci a gabansu, kamar yadda aka saba a al'adar jere. Amma kuma sai suka tsinci kansu a gefen titi gaban mai awara, wadda ƙura duk ta buɗe ta. Amma haka suka dinga miƙa kuɗi suna karɓa suna ci loma bayan loma, domin kawai su samu ƙarfin ƙarasa aikin da ya rage musu. Inna Rakiya wacce ita ce babba a gurin, fuskarta ta riga da ta canza launi saboda ɓacin rai. Dama kuma mace ce mai faɗa sosai. Ajiye ragowar awarar da ke hannunta ta karkaɗe mayafinta. Cike da huci ta ce, "Wai wannan wani irin wulaƙanci ne? Mun bar gidajenmu mun bar ayyukanmu domin mu zo mu karrama mutane, amma ko ruwan da za mu kurkure bakinmu a gaza a ba mu?" Nan ta dinga masifa ita kaɗai kamar za ta ari baki. Har tana barazanar cewa gara kawai su fasa jeren su yi komawarsu gida. Ganin abin zai fara ɓaci ne sai sauran matan suka fara rarrashin Inna Rakiya. Amma ita kam ranta ya riga da ya ɓaci. "Kira min Safiya a waya yanzun nan," ta ce wa matar ɗanta da take kusa da ita. A ɗaya ɓangaren kuma Safiya tana zaune a cikin gida, zuciyarta duk a cunkushe. Ta rasa tsakanin farin ciki da damuwar barin gidan wanne ne zai rinjaye ta. Wayarta ce ta fara ruri. Tana ganin sunan Inna Rakiya ta san cewar da akwai matsala. Nan ta ɗaga wayar cikin rawar murya, amma kuma Inna Rakiya bata bata damar yin magana ba. Nan ta hauta da faɗa. "Safiya, ki sani fa, ba bara muka zo yi ba. Tun safe muke aiki amma ko ruwa ba a ba mu ba. Maza ki kira Tijjani ki gaya masa ya kawo mana abin da za mu ci yanzun nan. Idan kuma ba haka ba, to za mu bar muku gidan. Idan ya so shi idan ya zo ya jera kayan." Safiya ce ta yi ajiyar zuciya. Muryarta tana rawa a hankali ta shiga rarrashin Inna Rakiya. "Don Allah Inna ku yi haƙuri. Bari na faɗa wa mama sai ya aiko muku da abincin yanzu." Tana kashe wayar ta sauke hannunta da ke riƙe da wayar a hankali, kamar tana jin nauyin wayar ya ninka na jikinta. Tana ƙoƙarin tashi ta je ta faɗa wa mama domin a san yadda za a ɓullo wa al'amarin. Kwatsam sai ga kiran Tijjani ya shigo a wayarta. Nan ta ɗauka da sauri, tana fatan zai ce mata abincin yana hanya. Saf, Tijjani ya kira sunanta a nutse. "Dama kira ne na gaya miki cewar batun abincin nan Gaskiya ba za a samu damar kai musu shi daga nan gida a yanzu ba. Kuma uwar gidan tawa ba ta nan, ta fita tun da safe zuwa wajen ƙunshi, kuma babu wanda zai girka musu. Safiya ji ta jiri yana ɗibar ta, don haka ta dafe bango da ɗaya hannuwan nata. Kafin ta yi magana Tijjani ya ci gaba da cewa, amma babu damuwa, ko zan tura miki kuɗi ne yanzu ta banki, idan ya so sai su sayi duk abin da suke so a nan kusa da su. Na san hakan ma zai fi musu sauƙi ko? Wani irin ɗaci Safiya ta ji a maƙogwaranta. Ya Ahmad, ta fara magana muryarta a sanyaye. Inna Rakiya da sauran dangina ne fa a gurin. Ba batun kuɗi ko kuma sayan abinci ba ne ba, batun karramawa ake yi. Ta yaya zan gaya musu cewar matarka ba ta nan, shi yasa ba za a kawo musu abinci ba? Saf, ke ma ki fahimta mana. Tijjani ya faɗa da ɗan ɗaga murya. Ina zan samo abinci yanzu? Ai turo kuɗin ma sauƙi ne, su sayi duk abin da suke so ku ci, ba shi kenan ba? Bai saurari abin da Safiya za ta faɗa ba ya kashe wayarsa. Nan ya bar Safiya a tsaye tana kallon fuskar wayar kamar wata gunki. Zamewa ta ta zauna a ƙasa. Hawaye masu zafi suka fara rige-rigen wanke mata fuska. Dubawar da za ta yi gefenta sai idanuwanta suka sauka akan Sahala, wacce tun lokacin da ta fara waya da Tijjani ta shigo take tsaye tana binta da kallo. Fuskar ta cike da tambayoyi ta kalle ta. Ɗakin yayi tsit sai ƙarar fanka da ke juyawa a sama, amma a cikin zuciyar Safiya guguwa ce take tashi. Nan ta sauke wani nan nauyin numfashi sannan ta dubi ƙawar tata. Sala, ta kira sunanta murya a shaƙe. Jikina kamar yana bani ba za mu samu farin cikin da nake tunani a gidan ya Ahmad ba. Wani abu nake ji yana taso min, kamar ana gaya min cewa na kusa jefa kaina a cikin duhun da ba zan iya fita ba. Sala ce ta matso kusa da ita. Tana son yin magana amma Safiya ta dakatar da ita. Anyway, duk da haka, Sala ba zan fasa aurensa ba. Ba wai don tsananin son da nake yi masa ba ne ya makantar da ni. A'a, babban tsoro na shine dangina. Na san a cikin danginmu babu wanda zai fahimce ni. Za su ga kamar na jawo musu abin kunya ne a karo na biyu. Ta gyara zamanta, yayin da hawaye yake gudu a kan kumatunta. Sala, kin sani, ni ma na san cewar na isa aure. Wasu ma har gani suke yi na wuce munzalin aure a yadda suke faɗa. Na sha yin kuka a cikin sirri. Na yi wa Ubangiji dukkan roƙo akan ya bani mijin aure. Amma Sala, ban roƙi kowane irin miji ba. Miji na gari na roƙa, wanda zai so ni, ya kuma kare martabata. Wannan karan kuka ne ya ci ƙarfinta, ta fashe da shi mai raɗaɗi. Amma me yasa kamar wannan auren zai zama jarabawa a gare ni? Sala, ina tsoron goben da zan tsinci kaina a gidan Tijjani. Sala ce ta matso kusa da ita sannan ta goge wa Safiya hawayen da ke wanke mata fuska. Ta kalle ta cikin yanayin jaje, sannan ta ce da ita, Safiya, tawakkali shine makaminmu a yanzu. Kada ki bari wannan fargabar ta cinye miki ƙarfin zuciyarki. Tunda har lamarin ya riga ya kai ga haka, ki bar wa Allah komai, shine zai share miki hawayenki a inda baki taɓa tsammani ba. Safiya ta yi ajiyar zuciya mai nauyi, sannan ta gyara mayafinta. Tana ƙoƙarin saita muryarta da ke a dashi. Haka ne Sala, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ni. Ta faɗa cikin murya mai rauni, sannan ta tashi ta nufi banɗaki ta wanke fuskarta. Tana barin Sala da ta bi bayanta da kallo cikin taraddadi da kuma tausayawa rayuwar ƙawarta ta. A can ɗaya ɓangaren kuwa su Inna Rakiya suka ƙarasa jeren nan cikin mita da gunguni. Kowa zuciyarsa cike da waswasi akan irin zaman da Safiya za ta yi a wannan gidan, wanda tun farko aka fara nuna rashin karramawa ga mutanenta. Washe gari da yamma Sa'adatu ta shiga falo ta samu Samira a zaune tana kallon taga. Fuska babu yabo babu fallasa ta zauna a gefenta. Yanzu muka gama waya da mama, ta ce ki tattara kayanki ki tafi gidanki. Dangi sai zuwa suke yi amma ba kya nan. Samira ce ta juyo ta kalle ta kamar bata damu ba. Idan ta yi haƙuri dama, ba zan kwana ba, zan tafi, amma sai an jima, sai na tabbatar sun kai amarya sun watse tukunna. Sa'adatu bata ce komai ba, don haka ta tashi ta bar mata falon, domin ta san ba amfanin ta tsaya magana. Samira wata irin mutum ce mai shegiyar kafiya, idan har ta ce za ta yi abu, ba wanda ya isa ya hana ta, idan kuma ta ce a'a, ba wanda ya isa ya ce eh. Haka shi ma Tijjani ya dinga kiranta akan ta dawo gida. Tun yana lallashin ta har sai da ta kai ya fara yi mata barazana, amma ƙarshe sai ta kashe wayar tata ta jefa ta a jaka. Duk uban da ya isa ya zo ya jani da ƙarfi ya mayar da ni. Ta ce tana murguɗa baki kamar Tijjanin yana gabanta.
Yadda ta tsara kuwa ɗin bata tafi ba sai da daddaren. Lokacin hayaniyar biki ta lafa, amarya kuma ta riga ta tare. A hankali Samira ta taka tsakar gidan kamar ba ita ba. Jikinta ya mata wani irin nauyi da take jin har zuciyarta a danne take. Fitilu sun haska gidan raɗau, amma a wurin Samira duhu ne ƙirin take ganin sa. Nan ta shiga ɗakinta ta zauna a gefen gado, sannan ta warware mayafin da yake jikinta. Jingina ta da bayan gadon, ta limshe idanuwanta tana ƙoƙarin yadda da gaskiyar da take kai kawo a kanta. Yanzu tana da kishiya? Nan ta fara ƙoƙarin yin addu'a a zuciyarta, amma sai take jin wace addu'a ma za ta yi a yanzu da komai ya tabbata. Babu buƙatar ta yi addu'a. Haka ta ji a zuciyarta. Tun shigowarta Tijjani ya ganta, don haka ya cire babbar rigarsa ya fito ya shiga ɓangaren nata. Yana so ya kai mata Safiya, amma kuma sai ya fara zuwa ya ga da me ta dawo masa cikin gidan nasa. Lokacin da Tijjani ya shigo ya yi iya ƙoƙarinsa domin Samira ta amince su gaisa da amarya, ko da na minti 5 ne. Amma Samira ta dube shi tare da girgiza kanta. Bana buƙata baban Ummi, don Allah ka bar ni in yi numfashi. Ganin ba za ta saurare shi ba yasa ya haƙura ya fita. Kafin ya tafi ya ajiye mata ledar da ya shigo da ita, wanda ba komai ne a ciki ba face kaza da lemu. Ki gwada cin wani abu, idan akwai abin da kike buƙata ina kusa, ki yi min magana. Samira bata kalli ledar ba. Naji, kawai ta faɗa. Sannan ya fito ya tura mata ƙofar. Shiru ne ya sake dawowa cikin ɗakin da take. Cikin dare gaba ɗaya bacci ya ƙaurace wa idanun Samira. Ta juya hagu ta juya dama, amma sai ta ji kamar ganuwar ɗakin tana matso mata. Wani nauyi ne ya danne ƙirjinta, yayin da numfashinta ya fara sarƙewa. Ji ta kamar ƙwaƙwalwarta tana son fashewa. A cikin kanta ta jiyo dariyar Tijjani da amaryarsa. A idanunta kuma ganin su take yi tar. Don haka ta miƙe tana rawar jiki ta fito zuwa falon da ta ji kamar ta daɗe kafin ta iso. Kai tsaye waje ta fita. Ta taka har zuwa gaban ƙofar da amaryar take ciki. Tsayawa ta tana kallon ƙofar da ke tsakaninta da mijinta da wata mace. Nan ta ɗaga hannu domin ta buga ƙofar. Ko bata samu komai ba. Tana son katse musu farin cikin da ta tabbatar suna ciki a yanzu. Sai dai me? Ta kasa. Hannunta ya sauko ƙasa shakaf. Ya daki cinyarta. Ta kasa buga ƙofar. Wani irin kuka mai ƙarfi ne ya kubce mata. Ta jingina da bango. Nan ta saka hannuwanta ta rufe tafin fuskarta. Ruri take yi ƙasa-ƙasa, kamar raunatacciyar zakanya. A cikin ɗakin Tijjani ya jiyo a lokacin da Samira take wannan kukan. Zuciyarsa ce ta tsinke, ya ji ɗacin kukan nata har akan harshensa. Nan ya kalli Safiya wacce ita ma ta yi shiru, sannan ya rintse idanunsa. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Tijjani ya furta cikin wani irin yanayi da Safiya bata fahimta ba, yayin da wani irin murmushi yake buɗewa a kan labbansa. Ya gode wa Allah ne domin wannan kukan yana nuna cewar Samira bata zama daban ba. Ya gode masa domin kukan yana nuna cewa har yanzu akwai sansa a zuciyarta, kuma a hakan alama ce ta cewa zuciyarta za ta samu salama da kuma sassauci daga kullin da ya hana ta yin kuka tun a baya. Da sauri Samira ta tashi ta shige ɗakinta, nan ta kwanta hawaye yana gangarowa har cikin kunnuwanta, yayin da take jin ɗacin wani abu a kan harshenta. Kukan Samira takunta da gudunta zuwa ɗakinta har rufe ɗakin nata da ƙarfi, duka kunnen Tijjani. Ya ji kukan nata har cikin jikinsa. Jin ta banko ƙofar ɗakin ya sa zuciyarsa dokawa, don haka ya kalli Safiya, wacce ita ma ta shiru tana sauraron abin da yake faruwa. Ki yi min uzuri, ya raɗa mata a kunne. Ba zan iya barinta a haka ba, zan duba ta in dawo. Safiya bata ce masa uffan ba, nan ta bi shi da kallo kawai, yayin da ya buɗe ƙofar falon ya fice ya barta da murmushin yaƙi akan fuskarta. Lokacin da ya shiga ɓangaren Samira ta dawo falo ta zauna a ƙasa, sannan kanta yana kan gwiwoyinta. Kukan nata ya ragu, amma hawayen da ke fita daga idanuwanta sai kwarara yake yi akan cinyoyinta. Ganinta haka ya ƙarasa jikinsa a sanyaye. Allah ya sani yana son Samira, baya iya jure ganinta a damuwa ko yaya ne, dole sai ta taɓa shi. Samira, ya kira sunanta cikin muryar da kana ji ka san da ƙyar ya ƙaƙalo ta. Bata ɗago kai ba, sai ma ƙara dunƙulewa da ta yi. Nan ya matsa kusa da ita, ya durƙusa akan gwiwoyinsa har sai da suka soma jin sanyi-sanyin tayil ɗin falon. Nan ya kamo hannuwanta duka guda biyu, sai dai ga mamakinsa sai ya ji sun yi sanyi ƙalau, tamkar jinin da ke gudana a cikinsu ya daskare. Ki tashi Samira, ki tashi mu shiga daga ciki, ya faɗa cikin muryar da ke nuna rarrashi. Nan ta yi ƙoƙarin miƙewa, Amma kuma ƙafafuwanta gaba ɗaya suka yi mata nauyi kamar an ɗaure mata su. Tijjani ne ya ƙara matse hannuwanta, nan ya bata ƙarfin da take buƙata har ta miƙe tsaye. Tana tashi sai jiri ya fara kwasarta, nan ta jingina da dukkan nauyinta a jikin ƙirjinsa. A lokacin ne ya ji zafin jikinta da kuma yadda zuciyarta take bugawa da sauri da sauri, kamar tana son fitowa daga ƙirjinta. So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.